In the name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praises are due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of recompense, and the day of doom. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophets, the exalted prophets, the unique prophets, the superior prophets, the humble prophets, the modest prophets, the precious prophets, the refined prophets, the generous prophets, the extraordinary prophets, the last and the seal of prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, great-grandson of Hashim, and great-great-grandson of Abdul Munaf. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Aminat bint Wahab and Abdullah bin Abdul Muttalib. May Allah's peace and blessing be upon the purified and sanctified members of his household, such as Khadija bint Khuwailid, Aisha bint Abu Bakr, Al-Qasim bin Muhammad, Abdullah bin Muhammad, Ibrahim bin Muhammad, Zainab bint Muhammad, Ruqayya bint Muhammad, Umm Kulthum bint Muhammad, Fatima al-Zahra bint Muhammad, Ali bin Abu Talib, Al-Hassan bin Ali, Al-Hussein bin Ali, Ali Zain al-Abidin bin Al-Hussein, etc. May Allah's peace and blessing be upon his paternal uncles, such as Abu Talib bin Abdul Muttalib, Hamza bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, etc. May Allah's peace and blessing be upon his august and dignified companions, such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abu Huraira bin Sakrin, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, Zaid bin Thabit, and Zaid bin Haris, etc. And those who follow his footsteps till the day of judgment. Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani, a yau Lahadi 7 ga watan 11, Nobemba, shekara ta 2021, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabiul Sani, shekara ta 1443 bayan hijira. Kamar yadda muka saba, wannan shiri namu da muke gabatar da shi yau kimanin wata 4 domin faɗakar da al'umman musulman duniya da wayar musu da kai da gaya musu haƙiƙanin abin da ya faru, haƙiƙanin abin da ya je ya zo a kan wannan dambarwa ta Malam Abdul Sheikh Nasir Kabara. Kamar yadda za mu gani, shi wannan shiri namu, yadda muka saba faɗa, muna aiwatar da shi ne ƙarƙashin tsarin mulkin Najeriya, sashe na 39, ƙaramin sashe na 1. Shi ya ba mu dama, shi ya ba mu izini, shi ya ba mu umarni mu yi wannan shiri don faɗakar da al'umma, don gaya musu gaskiya, don nuna musu gaskiyar abin da ya faru a kan wannan dambarwa ta shi Malam Abdul Sheikh Nasir Kabara. Kamar yadda za mu gani, shi wannan sashe na 39, ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin tarayyar Jamhuriyar Najeriya na 1999, kamar yadda aka mai gyara, ga abin da yake cewa: "This is the right to voice out. It is the right to hear and be heard, including the freedom to refuse to voice out. Every citizen is entitled to freedom of expression, Including the freedom to receive and impart information or ideas without interference. Accordingly, no person should be denied the freedom to express himself, either orally or in writing. Every person is free to write and publish materials, whether in form of a book, newspaper, magazine, pamphlet, journals, etc., and state therein his views or opinions as regards certain things or ideas. To wannan shine abin da sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 ya ce. Idan muka sake dubawa shi kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda shi ake bautawa a Najeriya, sashe na 1 ƙaramin sashe na 1, abin da yake cewa: "This constitution is supreme and its provisions shall have binding force on all authorities and persons throughout the Federal Republic of Nigeria." Haka sashe na 1 ƙaramin sashe na 3 ya ce, "If any other law is inconsistent with the provisions of this constitution, this constitution shall prevail and supersede, and such other law shall to the extent of its inconsistency be declared null and void and with no effect whatsoever." Cewa dukkan wata doka, ko ta jiha ko ta tarayya ko ta local government, ko wani umarni ko wata oda da ta ci karo da wannan tsarin mulki, to za a ajiye ta. Tsarin mulki shi za a yi amfani da shi, shi zai hau sama. Haka wannan sashe na 1 ƙaramin sashe na 3 ya faɗa. Saboda haka shi yasa muka dogara da shi wannan tsarin mulki na aiwatar da wannan program ɗin namu na wayar da kan al'ummar musulmai, na gaya musu gaskiyar hakikanin abin da ya faru kuma da yake faruwa akan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. To kamar yadda za mu gani, shi wannan program ɗin namu mun faro shi ne ranar 26 ga watan 7, Julai, shekara ta 2021, mai taken "Shin da gaske Malam Abdul ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kalaman ɓatanci?" Sai muka yi shiri na biyu mai taken shi ma "Shin da gaske Malam Abdul Nasir Kabara ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci?" wanda muka yi shi ran 5 ga watan August shekara ta 2021. Sai shiri na uku shi ma mai taken "Shin da gaske Malam Abdul Nasir Kabara ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kalaman ɓatanci?" wanda muka yi shi ranar 15 ga watan August shekara ta 2021. Sai shiri na huɗu wanda muka yi mai taken "Ta tabbata Malam Abdul Nasir Kabara bai zagi Annabi ba, bai wa Annabi kalaman ɓatanci ba", wanda muka yi ranar 29 ga watan 8 shekara ta 2021. Sai shiri na biyar wanda muka mai take da "Ta ƙara tabbata Malam Abdul Sheikh Nasir Kabara bai zagi Annabi ba", wanda muka yi shi ranar 11 ga watan Septemba shekara ta 2021. Sai shiri na shida wanda muka yi shi mai taken "Kifi na ganin ku masu jajayar koma", wanda muka yi shi ranar 18 ga watan Septemba shekara ta 2021. Sai shiri na bakwai wanda muka yi shi mai taken "Me kuma ya rage?", wanda aka yi shi ranar 25 ga watan Septemba shekara ta 2021. Sai shiri na takwas mai taken "Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata", wanda muka yi shi ranar 1 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Sai shiri na tara mai taken "Ihu bayan hari, sai da aka fille musu kai suka tuna suna da layar zana", wanda muka yi shi ranar 9 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Sai shiri na 10 mai taken "Ribar Kafa", wanda muka yi shi ranar 19 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Sai shiri na 11 mai taken "An fake da guzuma ana harbin karsana", wanda muka yi shi ranar 24 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Sai shiri na 12 wanda muka yi shi mai taken "Komai nisan jifa", wanda aka yi shi ranar 31 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Sai shirinmu na yau na ranar 7 ga watan Nuwamba shekara ta 2021, zama na 13 mai taken Kadangaren Bakin Tulu. To wannan shine shirinmu na 13 na yau. To kamar yadda za mu gani, kafin mu shiga ainihin shirin, zan yi amfani da wannan dama na miƙa godiya ga al'ummar musulman duniya gaba ɗaya sakamakon ta'addanci da rashin mutunci da zalunci da rashin tsoron Allah da ƙin Allah da ƙin Annabi da ƙin musulunci da musulmai da wasu ɓata gari ranar Litinin ɗin da ta wuce suka je suka fasa min ofis, suka yi min kace-kace da shi. Bayan sun yi kace-kace da shi, suka ɗauki buhunhuna suka kwashe littattafan da suke wannan ofis ɗin. To wannan abu ne mara daɗi wanda kowa ya ji abin da ya faru. An je an yi wannan ta'addanci da rashin mutunci ranar Litinin, wanda abin da zai bada mamaki, inda ofis ɗin nan nawa yake layi ne wanda busy, kusan har ƙarfe 4 kakan samu jama'a, kuma akwai shaguna wanda akwai dukiya a ciki, amma su ba a fasa ba sai nawa ofis ɗin. To a nan abinda dole za a yi la'akari da shi, wato bayan hakan ta faru, farko dama abin da ya kamata mu fara yi, a fara establishing ɗin the motive behind this. Sai an fara establishing ɗin motive behind this atrocity, wannan rashin mutunci aka turo wasu suka yi da niyyar dai sai an dakatar da wannan program, da niyyar sai an daina wannan program. Sun fuskanci wannan program ɗin ya yi tasiri 100%, ya wanke mutane daga kan wato ra'ayi da suke kai, ya fito da mutane daga cikin duhun da suke ciki, ya sa su a haske. Suke ga duk yadda za a yi sai an yi an hana wannan program, an daina wannan program. To a taƙaice, kafin su zo su yi wannan ta'addancin a shi ofis ɗina, su yi kace-kace da shi, suka kwashe littattafai manya-manya, wasu masu tsada ne, wanda su a zatonsu duk wannan program da muke a cikin littattafai muke ɗaukowa, wanda sun makara ba su gano lagon ba. Saboda haka a taƙaice, kamar yadda za mu gani, sun yi ta yunƙuri da ƙoƙarin hana wannan program ɗin, saboda sun fuskanci jama'a suna samun waraka, jama'a suna wayewa, jama'a kuma suna fahimta. Ƙaryar da aka musu, yaudararsu da aka yi, aka ɗora su a kai cewa Malam Abdul ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci, mutane yanzu gaba ɗaya an dawo daga rakiyar wannan tsarin. Mutane sun fuskanci gaskiya, sun gane gaskiya sakamakon wannan program ɗin da muke. To shine suka yi ta ƙulle-ƙulle da kwance-kwance ganin sai an hana wannan program. Sunan wani shirinmu da muke na baya Ihu Bayan Hari. Bayan jama'a sun gama ma fahimtar da abin da yake faruwa, yanzu mutane kawai kallon su suke suna dariya. To saboda haka sun yi yunkuri na farko wajen amfani da kotu, kotu ta hana ni wannan program ɗin. An je kotu, kotu kuma bata hana ba. Kotu ta ce ba a saba tsarin mulki ba, saboda haka ba ta da ikon da za ta hana wannan program ɗin. Again, sun so su yi amfani da hukumar 'yan sanda don a hana wannan program ɗin. Su ma sun nuna musu cewa babu wata doka da muka karya, hasali ma biyayya muke ga tsarin mulkin Najeriya wanda da shi ake amfani. Kuma yanzu ma mun karanta sashe na 39 ƙaramin sashe na 1, sashe na 1 ƙaramin sashe na 1, sashe na 1 ƙaramin sashe na 3, yanzu mun karanta shi. Su ma 'yan sanda suka ce babu dokar da aka saba, tsarin mulki ne ya ba mu dama, ya ba mu iko mu faɗakar, mu wayarwa da al'umman musulmai kai.
Bayan ba su yi nasara a kotu da wajen 'yan sanda ba, sun sake matsawa gaba wajen ƙungiyarmu ta lauyoyi ta Kano, inda nan ma sun yi yunƙuri su ga ta hanyar diflomasiya su ga an hana wannan program ɗin, wanda wannan ma, Allah na tuba, kotu da 'yan sanda ma suka ce ba a saba doka ba, balle kuma ƙungiyar lauyoyi sukutum. Su ma nan dai burinsu bai cika ba, shine suka sake matsawa gaba, suka ringa bin 'yan uwa, dangin uwa da dangin uba, suna roƙo, suna bege cewa da Allah duk yadda za a yi a ga an daina wannan program ɗin. To su ma duk 'yan uwan da suka samu da an musu bayani sai su fahimta, su ce babu wani dalili da zai sa a ga an daina wannan program ɗin. To duk hanyar da suka bi da lungun da suka bi da saƙon da suka bi su ga an daina wannan program ɗin, burinsu bai cika ba. To shine suka ga bari su je ofis ɗina su fasa, tunda su a tunaninsu duk wannan program da muke yi daga cikin littattafai muke ɗaukowa. Suka shiga suka tattarwa komai, suka yi bincike, suka yi bankaɗe-bankaɗe bayan abin da suka je nema. Don a yadda na fuskanci lamarin, sun je ne ko su ɗauke kwamfuta ta, ko su ɗauke wani audio ko wani video clip, ko kuma su ɗauke wani important document wanda zai sa in sun ɗauka dole wannan program ɗin ya tsaya, ko kuma wata raw data, wani information da nake rubuta wannan littattafan guda biyu, sun je su ɗauke don a tarwatsa, a rusa shirin rubuta wannan littattafai guda biyu da nake. Saboda sun fuskanci cewa duk wani program da muke a bidiyo ne da audio, nan gaba shekara 100 mai zuwa za su iya ɓata. Amma sun fuskanci tunda duk wannan program ɗin da muke ina documenting ɗinsa ne, kuma duk za a maida shi zuwa littafi. Sai suka fuskanci abin da aka rubuta a littafi nan da shekara 1000 yana nan. To sun je da niyyar su sace dukkan abin da nake rubutawa na wannan littattafan guda biyu, in ya so su dawo da hannun agogo baya, na rasa ma ta ina zan bullo wa abin, abubuwan su jagule. To sai Allah ya sa ba su samu duk abin da suka je nema, ba su samu ba, sai suka huce haushinsu a kan littattafai. Kuma yadda aka ɗebi littattafan, sai suka ringa bin dukkan abin da suka san shi ne ruhin lauya, shi suka kwashe mun. Abin da ya shafi law reports, abin da ya shafi statute books, abin da ya shafi text books na law. Ya zama na wayanda suka bari duk littattafai ne wanda ba su ma da alaƙa da law ɗin. Wannan sai ya nuna min cewa wannan aika-aikar da aka yi akwai insider a ciki, definitely. Outsiders wallahi ba su isa su shigo wannan layin su ce za su yi wannan abun ba a sani ba ko kuma ba a kama su ba. Akwai sa hannun na cikin gida, akwai sa hannun wanda suka sanni, suka san yadda na shaƙu da littattafan nan, suka san yadda nake ƙaunar littattafan nan. Littattafai ne shekara 22 da ta wuce nake tara su, tun ina diploma a legal 2000, shekara 21 da ta wuce nake siyan wannan littattafan. Sun san cewa duk yadda muke da kai ma na ɗau littafi aro ba zan baka ba, sai dai ka karanta a nan ka tafi. To yadda aka taɓa min wannan littattafan, na fuskanci lallai akwai sa hannun wasu wanda sun sanni, kuma wasu ma na jikina ne, kuma da waɗanda suke zaune a layin. Duk yadda aka yi akwai waɗanda suke da masaniyar wannan abu, don ba yadda za a yi wasu baƙi su hauro su yi wannan ta'addancin, wallahi ba a san su ba ko kuma ba a ga lokacin da suke yi ba. To haka dai bayan ba su samu duk abin da suke so ba, suka tattara littattafai suka tafi da shi a buhunhuna, suka ɗiba suka tafi. To wannan a taƙaice shine abin da ya faru, wanda Allah cikin ikonsa al'ummar musulman duniya an bubbugo waya, an yi min jaje, wasu sun yi text messages, wasu na ga miss call ɗinsu. To nake so da amfani da wannan dama don na mika godiyata a wannan jaje da aka muni. Allah ya mayar da alkhairi, kuma in Allah ya da littattafai sai sun ga ninkin ba ninkin su insha Allah. Su a tunaninsu a wannan muke ɗauko idea.
Abin da suka manta a wannan program da muke yi, asirin nan nasu da ya tonu, ba littattafai na bane suka tona musu asiri. Ni kaina ba ni na tona musu asiri ba. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya ga dama ya tona musu asiri, shi ya ga dama asirin su ya tonu. Wannan kamar yadda aka sani, na sha faɗa a wannan program ɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa, shekara 17 yau, tun daga May shekara ta 2004 zuwa yau, shekara 17, sau ɗaya na taɓa ganin Malam Abdul. Bai san ni ba, ba mu taɓa wata ma'amala da shi ba, ba abin da ya taɓa haɗa mu da shi. A shekara 17 nan sau ɗaya na taɓa sa shi a ido. Ba mu da wata alaƙa da shi ta maƙwabtaka ko ta ɗalibtaka ko ta tattalin arziki, ba abin da ya haɗa ni da shi. Hasali ma, in zan ce akwai abin da ya haɗa ni da shi, abu ne guda uku: addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, kuma jihar mu ɗaya. Kusa in ka ɗauke wannan abu uku, ita ce kaɗai dangantaka ta da Malam Abdul Jabbar: addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, jihar mu ɗaya. Banda wannan dangantaka babu wata. To wannan ya nuna cewa ni kai na wannan program ɗin da nake, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba da gari bane. Allah ne ya kaddara ba za a fake da janibin annabinsa a ringa sharri, a ringa ƙarya ba. Shi yasa Allah ya tona musu asiri. Allah ne bai kaddaro janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama wani abu da za a ringa amfani da shi wajen ƙarya da sharri da ƙaharu da yin ƙage. Shi yasa Allah ya tona musu asiri. Kuma sometimes zan tsaro abin da zan yi a wannan program ɗin, wallahi sai bayan na gama na koma gida ina ji wani abin zan ringa jin ma ya aka yi ban tsara na faɗe shi ba, ya aka yi na faɗe shi. Wallahi tallahi, sometime abin da na tsaro na faɗa, in na gama program ɗin, wani abin sai ina program ɗin ma yake zuwa, ban tsara zan faɗe shi ba, kuma na ji na faɗe shi. Wanda ya ƙara tabbatar min da cewa wallahi wannan program ɗin namu Allah ne ya kaddara, Allah ne ya tsaro haka ta faru. Ni kaina ba daga ni ba ne, ba ni na sa kaina ba. Allah ne ya kaddara ba za a ci gaba da amfani da janibin annabinsa ba wanda ya fi ƙauna ya fi so, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama. Da wannan rashin mutunci da su Bakari Mika'il suka shirya, kamar yadda na faɗa, da yayi nasara, da ya kai da sun cimma burinsu, abin da suke so, to da shi kenan dukkan malamin da ake son a karya ko a rusa, sai a ɗauko janibin Annabi a ƙarya da shi, a sharri da shi, a ƙahari da shi, a rusa wannan malamin. Shi ma a ɗauko karatuttukansa a guguntulo, a cicciro, a ce ya zagi Annabi, ko a ce ya zagi sahabbai, ko a ce ya zagi Allah. To wallahi Allah ne ya kaddara wannan program ɗin, shi ya tsara a yi. Ni kaina ba yi na ba ne, Allah ne ya ga dama kawai na zama sila, na zama sababi na wayarwa da al'ummar musulmai kai akan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. Saboda haka, kamar yadda za mu gani, sun je sun yi ta'addancin su, sun yi rashin mutuncin su, sun shiga sun fashe-fashe, sun tarwatsa abubuwa. Kuma wannan abu, kusan duk wanda ya ga yadda abin ya faru ya san ba barayi ba ne. Kawai dai makiya wannan program ɗin ne, makiya wayar a ci gaba da wayarwa da mutane kai ne suka shiga. Sun zata da abubuwan nan da muke a wannan program yana ofis ɗina, a sace kwamfuta, a sace wani flash, a sace wani memory, a sace dukkan information na littattafan nan guda biyu da nake, The Theory of Abdul Jabbarism, A Task of Refining and the Filtering Ahadith of the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama, da littafi na biyu mai suna The Hero of 21st Century, A Saga Between Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara and the Ulama of Kangaroo Amalgamation. To ganin cewa wannan littattafai idan suka fito asirinsu zai ƙara tonuwa, kuma abin da aka rubuta shekara 1000 yana nan, shine suka yunkuri su je duk abin da ya shafi littattafan ko abin da ya shafi program ɗin nan da muke, ko wani audio ko bidiyo su ɗauka. To Allah cikin ikonsa ba su samu ko ɗaya ba. Shine suka huce haushinsu akan littattafai, suka tattara suka yi gaba da su. To Allah ne yana gani, kuma Allah ba zai ƙyale ba.
Saboda haka ina miƙa godiya ga al'ummar musulman duniya na jaje da aka yi ta mun da wannan abun. Ba zan ce ma ni ya shafa ba, ya shafi dukkan musulmi wanda yake son ya ga an yi gaskiya, an yi adalci akan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Saboda haka ina godiya, ina godiya. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. To, wannan kenan. Abu na gaba da za mu duba shine, kamar yadda na saba faɗa, ita shawara ba a duba wanda yake ba da shawarar, a'a, me shawarar take kunshe da shi, shi ake dubawa. Idan aka ce za a duba wanda ya ba da shawara, to ba za a ɗau shawarar ba, amma a duba. Kuma dama na faɗa, mu namu mu faɗa, in an ga dama an ɗauka an yi amfani da ita, za a ga amfaninta. In ba a yi ba kuma, nan ma dai za a ga rashin amfanin ɗaukarta. Mu dai namu mu haska, mu faɗakar, mu nuna, mu kuma faɗa. To, a yau wannan zama namu na ƙadangaren bakin tulu, a barka ka ɓata ruwa, a karka a kar tulu. Wato shawarar da za mu bayar dangane da wannan dambarwa ta shi Malam Abdul Jabbar, wato definitely akwai abin da ya kamata a yi. Kuma wannan shawara ta shafi su 'yan uwan Malam Abdul Jabbar, shaƙiƙansa, la'abbansa da sauransu, ta shafi ɗalibansa, ta shafi aminansa, ta shafi maƙwabtansa, sannan kuma ta shafi dukkan wani musulmi wanda yake son ya ga wannan dambarwa ta zo ƙarshe. Kuma a nan nake cewa dukkan musulmin da yake jin cewa wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar ba ta shafe shi ba, to ya yaudari kansa wallahi, kowaye shi. In kana jin cewa wannan matsala, wannan rigima da ake ta yi ta Malam Abdul Jabbar, a matsayinka na musulmi ba ta shafe ka ba, to wallahi ka yaudari kanka. In ka ce ba ta shafe ka ba, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai shafe ka ba, musulunci bai shafe ka ba. Saboda abu ne da aka gino shi, aka ɗauko janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabin ƙarshen zamani, annabin da aka yi duniya da lahira dan shi, annabin da Allah ya fi so ya fi ƙauna, aka ɗauko sunan shi da janibin shi, ake son a mayar da shi wajen yin shar, wajen ƙarya, wajen ƙage, wajen ƙaharu. To ka ce wannan dambarwa ba ta shafe ka ba a matsayinka na musulmai, to ba ka kishin Annabi, kuma ba musulmai ba ne, ba musulmi ne kai nagari ba. Duk musulmi nagari dole wannan dambarwa ya ji ta dame shi, tunda so aka yi a da janibin Annabi ya zama wani abu na yin shari. To Allah cikin ikonsa bai kaddara haka ba, shi ne Allah ya bayyana mu muke faɗakar da mutane akan wannan abu. Saboda haka wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, duk musulmi wallahi ta shafe shi, yana da ruwa yana da tsaki da ita. Duk wanda ya ce bai da ruwa bai da tsaki da ita, to akwai buƙatar a duba addininsa, akwai buƙatar a duba soyayyarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi tallahi Allah ne ya kaddara asirin su Bakara Mika'il da ƴan uwansa su biyar ɗan can, Allah ya tona asirinsu, don ba yadda za Allah ya bar wannan abin ya nasara, saboda da ya nasara shikenan an samu matsala a musulunci. Wallahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai zama abun wasa, sunansa zai zama abun wasa, janibinsa zai zama abun wasa. Duk wanda ake son aiwa ƙarya, aiwa sharri, a mai ƙage, a mai ƙaharu, sai a ɗauko sunan Annabi shi ma a yi amfani da shi, a ɗauko janibin Annabi a yi amfani da shi. To kaga in haka ta faru, an samu matsala a musulunci. Saboda haka wannan shawara da za mu bayar ta shafi musamman waɗannan makusanta na shi Malam Abdul Jabbar waɗanda na lissafa a baya. Kamar yadda aka ga abin da ya faru kwanaki, su ‘yan uwa Malam Abdul Jabbar sun rubuta wa shugaba Muhammadu Buhari wasiƙa kan cewa ɗan uwansu bai zagi Annabi ba. Eh, wannan abin ya yi, amma da a wannan lokacin ba Muhammadu Buhari ya kamata a kai wannan wasiƙa ba. Abin da ya kamata a yi a wannan lokacin da kuma yanzu ma lokaci bai kore ba. Idan aka kalli wannan dambarwa ta shi Malam Abdul Jabbar, wasu malamai ne maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya Alkur'ani, maƙiya musulmai, maƙiya musulunci, suka haɗu suka yi gungu, suka yi Ƙungiya suka yi ɗau shekara da shekaru suna ƙulle-ƙulle, suna yin planning. Suka gama planning ɗinsu, suka ɗauko karatuttukan Malam Abdul Jabbar guda 12. Aka ɗau shi Bakare Mika'il, aka ba shi wannan aiki na ya zauna a ringa ciro sakan 5, sakan 6, sakan 20, minti 1. Aka har haɗa, aka tashi clip na minti 25 da sakan 15. Suka je suka ringa samun gwamna cewa ya hana Malam Abdul yin wa'azi yana zagin Annabi, ya hana Abdul yin wa'azi yana zagin sahabbai, ya hana Abdul yin wa'azi yana neman ya rusa Bukhari da Muslimu. Gwamna ya ringa korarsu har ta kai ta kawo aka ce sai sun rubuto. Suka rubuta a rubuce, suka je gwamna ya ba su dama ya gansu, suka gabatar mai da korafinsa, kuma suka gabatar mai da wannan audio clip din na sharri wanda Bakare Mika'il da 'yan uwansa su biyar suka shirya. Gwamna ya zauna ya saurara ya ji, shi ne ya ɗau matakin da ya ɗauka na rufe masallaci da makaranta da hana wa'azi. Har aka zo wajen muƙabala 10 ga watan 7 shekara ta 2021, aka ɗau wannan audio clip ɗin da su Bakari Mika'il suka shirya, aka sa wa duniya ta ji. Wani bai taɓa jin karatun Malam Abdul Jabbar ba, iya wannan kawai ya ji. To tunda ta haka aka gino wannan abu, abin da ya kamata a yi tun a wancan lokacin, wanda yanzu ma shine da nake ba da wannan shawara, lokaci bai ƙure ba, idan an yi a yanzu ma zai zama da dai kamar a baya aka yi. Shawarar ita ce, yadda wayancan miyagun maƙiya Allah, maƙiya musulunci, maƙiya gaskiya, maƙiya adalci, yadda suka zauna suka yi rubutu, suka nemi ganin gwamna, suka kai wa gwamna wasu abubuwa, to ya zama wajibi, tunda shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba gwamnan wani ɓangare ba ne, ba gwamnan wasu mutane ba ne, gwamnan jihar Kano ne, gwamnan al'ummar jihar Kano ne. Daga ran da aka zaɓe shi gwamna, ko mutum nawa ne suka zaɓe shi, wanda bai zaɓe shi ba ma haƙƙinsa yana wuyansa. Saboda haka yanzu abin da ya kamata a yi don a mai yankan hanzari, shi yasa kullum tun farkon shirin nan za ku je nake ta cewa ni ban yadda da laifin gwamna, ban yadda yana sana ba, ban yadda da sa hannunsa ba, saboda ƙarfe ɗaya baya amo. Wayancan gungun su kaɗai suka ringa zuwa suna samun gwamna, su kaɗai gwamna ya ringa gani, labarin su kaɗai ya ringa ji, su kaɗai suka kai mai abu kuma ya gina a kai. Saboda haka yanzu abin da ya kamata a yi kafin a ga laifin gwamna, ko a ce gwamna yana da hannu, ko a ce gwamna da shi aka shirya wannan abu, ko a ga laifin gwamnatinsa, dole sai an mai uzuri, dole sai an mai yankan hanzari. Yankan hanzarin kuma shine wannan shawara da zan faɗa yanzu. Su iyalan Malam Abdul Jabbar, 'yan uwan Malam Abdul Jabbar, ɗaliban Malam Abdul Jabbar, maƙwabtan Malam Abdul Jabbar da elders na su Ashabul Kahfi, ya zama musu wajibi fa su zauna su ma su yi rubutu, a yi rubutu, a nemi a ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ba da lokaci a yi selecting, a yi zaɓi mutane su ma su je su ga mai girma gwamna. Yadda wa'yancan suka zauna da shi suka gan shi, su ma su je su gan shi, su ba shi a rubuce, a mai bayanin gaskiyar abin da ya faru, cewa Abdul bai zagi Annabi ba, sharri aka mai, ƙarya aka mai. Yadda suka ba shi wancan audio na minti 25 ya ji, su ma waɗannan mutane a ɗaukar karatuttukan Malam Abdul guda 12 inda aka ciro wannan sharran, a je a kai wa gwamna, a sa mai a flash ko a sa mai a memory. Bayan an bashi a rubuce, kuma a bashi wannan audio ɗin na karatuttukan, cewa ga a karatuttukan da suka ciro, mai girma gwamna ya saurara ya ji, in ma bai da lokaci ya sa a saurara mai. To idan aka yi haka, idan mai girma gwamna bai ɗau mataki ba ko bai yi wani abu ba, to a nan ne sai a ga laifinsa, tunda ba zai yi a ce su su kaɗai suka je, shi ma daga ɓangaren Malam Abdul ba a yi wannan yunkurin na countering ɗin abin da suka je suka yi ba, tunda ba gwamnan su ba ne su kaɗai.
Gwamnan jihar Kano ne, gwamnan al'ummar jihar Kano ne. To wannan shawarar da muke bayarwa, lallai su almajiran Malam Abdul Jabbar in na san za su ji ni, da ƴan uwansa da makwabtansa da duk wanda wannan abu ya shafa, su ma su nemi su ga gwamna, su kai mai a rubuce cewa Abdul Jabbar ƙarya aka mai, sharri aka mai, kuma gashi ya saurara ya ji, ga a karatuttukan da aka daddatso karat wannan sharrin da aka yi, a bawa gwamna, shikenan an fita haƙƙinsa. In ya ɗau mataki, falillahi hamdi, in ma dai bai ɗauka ba dai, to a nan ne ake da damar da za a ce yana da laifi ko yana da hannu a ciki. Amma idan ba a yi wannan ba, kusan su kaɗai suka kiɗansu, suka yi rawarsu. Shi mai girma gwamna ba shi ya kira su ba, su suka je. To tun da kwa sun je, kuma daga shi ɓangaren Malam Abdul Jabbar ba a je ba, shi yasa ya gina akan abin da suka kai mai. Saboda haka dole yanzu a countering ɗin abin da suka kai, a kai mai karatuttukan Malam Abdul Jabbar guda 12 nan da aka daddatso, ko ya ji da kansa ko ya sa a ji mai, kuma a kai mai a rubuce. Idan aka nemi a gan shi, ganin bai yi ba, to Allah ya gani an yi yunkuri, abu ne bai yi ba. Haka in aka samu damar ganin nashi, aka mai bayanai, aka ba shi a rubuce, aka ba shi audio din, idan bai ji ba, to an fita haƙƙi. Idan ya ji bai ɗau mataki ba, an fita haƙƙi. To amma yanzu su su kaɗai ne suka je suka same shi, su su kaɗai ya gana da su, dole a samu abin da ake cewa counter. Idan aka yi wannan, insha Allah za a samu waraka. To wannan shine shawarar da na ce idan mun zo wannan shiri namu na 13, lalle lalle a yi ta. Tun a baya ya kamata a yi, to amma yanzu ma lokaci bai ƙure ba. A yi wa shi mai girma gwamna yankan hanzari. Yadda wa'yancan suka je suka same shi, dole su ma waɗanda suke ɗalibai da 'ya'yan Malam Abdul da 'yan uwansa da maƙwabtansa fa, dole su ma su nemi ganin gwamna, su ba shi a rubuce, a ba shi karatuttukan nan, shikenan an fita haƙinsa. In an ɗau mataki, shikenan, ba a ɗauka ba dai duniya ta gani. Su sun kai, kuma kun kai. Mai girma gwamna sai ya comparing, ya contrasting da wancan audio ɗin da aka kai mai da kuma wannan da su ƴan uwan Malam Abdul Jabbar da ɗalibansa da maƙwabtansa za su kai mai. Wannan ita ce shawarar da nake bayarwa. A yi nominating daga 'yan uwansa, a yi nominating daga ɗalibansa, a yi nominating daga elders na Ashabul Kahfi, a yi nominating daga dattawa na cikin unguwa. Lalle lalle a rubuta takarda a nemi ganin gwamna, kuma a bashi a rubuce abin da ya faru na gaskiya, sannan a bashi audio na karatuttukan Malam Abdul Jabbar na cewa ga daga cikin inda aka daddatso wannan ƙarya da sharri da aka mai. Ya rage mai girma gwamna ya saurara ya ji, daga ƙarshe ya yi hukunci. Idan bai yi ba dai, an fita haƙƙinsa, an mai yankan hanzari. To wannan shine abin da ya kamata a yi, ba tun farko da aka rubuta aka ce an kai wa shugaban ƙasa wasiƙa. Da a wannan lokacin wannan abin ya kamata a yi, shi kenan a wuce gurin, a zira wa sarautar Allah ido. To a nan za a gane shi mai girma gwamna yana da interest a wannan dambarwa ko bai da ita, yana da hannu a wannan dambarwa ko bai da ita. Sai an yi wannan shawarar da na faɗa za a gane haka. Idan aka ƙi yadda a gan shi, ko aka gan shi kuma wani abu positive bai biyo baya ba, to a nan ne za a fara tunanin eh, yana da interest, yana da sa hannu, yana da masaniya. Amma ɓangare ɗaya ne suka same shi, ɓangare ɗaya ne suka gan shi, ɓangare ɗaya ne suka kai mai abubuwan da ya saurara ya ɗau mataki, ɗaya ɓangaren sun yi shiru, sun yi folding ɗin arm ɗinsu, kuma an ce silence means consent. Sun yi shiru. To ya kamata su ma su yi counter, a kai mai, a nemi ganinsa. Gwamnan al'ummar jihar Kano ne, kowane ɗan Kano yana da haƙƙi a wuyansa, yana da damar ya gan shi. Wanda kuma abu ne wannan which is fundamental and serious, ya shafi musulunci, ya shafi musulmai, ya shafi janibin Annabi, wanda banda Allah da ya kaddara yanzu mutane suka gane gaskiya, asiri ya tonu. Da Allah ne kaɗai ya san wallahi abin da zai faru nan gaba. Da wannan sharrin da malaman nan suka shirya da ya yi nasara, wallahi sai ta kai malamai suna da taya daga malinta suna guduwa. Allah ne kaɗai ya san abin da aka kullo, don wallahi ba Malam Abdul Jabbar ba ne target. Da wannan abin yayi nasara haka, suna da list, daga wannan malami a koma wannan, daga wannan a koma wannan, sai sun zo an mamaye abin da suke so su yi, sai ya zama na sun yi.
To Allah da ya so musulmai da rahama, ya so al'umman Kano da rahama da Najeriya, sai asiri ya tonu. Wannan sharri da ƙarya da aka yi da plan da aka yi ya rushe. Wanda suna gani ni laifina da suke gani sun yi shekara 10 suna planning, na zo na rusa. Ba ni na rusa ba, wallahi Allah ne. Wallahi Allah ne ya rusa plan ɗinsu, ba ni ba ne, ni sababi ne kawai. Saboda haka wannan shawara na san za a ji ta, ya kamata a yi rubutu na ganin gwamna, a kai mai wannan abun a rubuce, kuma a je a mai bayani yadda su ma suka gan shi, kuma ku je ku gan shi. Ta nan ne za a gane in ma yana da hannu, in ma yana da interest a kai. Amma ba a yi mai ba, an ƙyale su, su kaɗai suke zuwa. In ma an ce a dai yi attempting ɗin ganin nashi, in attempting ɗin ganin nashi bai yi ba, shi kenan, Allah na gani an yi ƙoƙari, ganin ne bai yi ba. Amma a bar abun nan a tafi a haka kara zube, su su kaɗai suka je suka ga gwamna, su kaɗai gwamna ya saurara, abin su kaɗai gwamna ya ji, daga ɗaya ɓangaren bai ji komai ba, bai ga kowa ba. To sai ya nuna mai cewa abin da aka kawo mai gaske ne kenan, shi yasa ya ɗau matakin da ya ɗauka. Amma ni ina ba da shawara lallai ai amfani da wannan abin da na faɗa, a yi wannan rubutu na ganin gwamna, kuma a bashi, an je ganin nasa a mai bayani cikakke a rubuce, kuma a bashi karatuttuka Malam Abdul Jabbar 12 nan da su Bakari suka cicciro. Lalle lalle a yi wannan. Sai an yi wannan za a gane a ina gizo-gizo yake saƙa daga ɓangaren gwamnati. To wannan ita ce shawarar da na ce zan bayar. Kuma a ƙarshe, dangane da wannan shawarar, idan an je, lalle lalle a rubutun da za a yi na shi wa gwamna bayani, lallai a ciki a tunasar da shi, a gaya mai cewa ya tuna ranar 29 ga watan Mai 2015 da ranar 29 ga watan Mai 2019 an taru a stadium da take Ƙofar Mata ta Sani Abacha. Mai girma gwamna ya ɗau Kur'ani izu 60 ya kuma rantse. Ga abin da yake cewa a rantsuwa. Ina son a rubutun da za su yi su tuna mai da wannan, inda mai girma gwamna yake cewa, "I, Abdullahi Umar Ganduje, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the governor of Kano State, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being and prosperity of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions, that I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that in all circumstances," a maimaita mai nan sau biyu, "that in all circumstances I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will." A jaddada mai abin da ya faɗa, ya riƙe Kur'ani izu 60 ya rantse ya ce, that in all circumstances, a duk yanayi, I will do right to all manner of people, zan yi daidai, zan yi gaskiya ga duk jama'a, according to law, yadda doka ta tsara, without fear or favor, ba tare da tsoro ba ko da alfarma, affection or ill will, ba tare da nuna son wani ko ƙin wani ba. Mai girma gwamna ya wannan. Sai ci gaba da cewa, that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as the governor of Kano State, except as may be required for the due discharge of my duties as governor of Kano State, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Nigeria and Kano State in particular. To a nan in an tashi rubutun, lallai a tuna mai da wannan abin da ya faɗa, ya rantse zai yi, ya ɗau Kur'ani izu 60 a gaban miliyoyin mutane ya rantse zai yi wannan. Ya zama wajibi a ja hankalinsa abin da ya faɗa.
Cewa in all circumstances I will do right to all manner of people according to law without fear or favor, affection or ill will. Gwamna Ganduje gwamnan jihar Kano ne, gwamnan kowa da kowa ne, gwamnan kowane bangare ne. To ya zama wajibi su waɗanda na ba wannan shawara su yi wannan abu, kada lokaci ya ƙure. Ɓangare ɗaya ya ji, ya kamata ya ji wani ɗaya ɓangaren, sannan a nan ne za a fuskanci duk inda aka dosa. Amma idan ba a yi wannan abin da na faɗa ba, to su su kaɗai suka yi kiɗansu, suka yi rawarsu. Mai girma gwamna su kaɗai ya ji, su kaɗai ya saurara, abin da suka kamai ya ji, ya ɗau mataki. Ya kamata daga ɓangaren Abdul su ma su yi countering ɗan abin da aka kai mai. Wannan shine a fita haƙƙinsa a manyan kan hanzari. To ya kamata a yi wannan. Saboda haka wannan ita ce shawarar da na ce za a bayar. Kuma again, kamar yadda za mu gani, wannan matsala ta rigima Abdul da malamai a jihar Kano, wato fi sabilillahi, duk mai hankali idan ya duba wannan matsalar ta Malam Abdul, gaskiya ba matsala ce da ta shafi 'yan sanda ba, ba matsala ce da ta shafi kotu ba, ba matsala ce da ta shafi lauyoyi ba, ba matsala ce ma da ta shafi ita kanta gwamnati ba, wanda matsala ce which is purely concerns religious matter. To amma sai ka rasa ya akai, ta ina aka hau, ta ina aka sauka, ta ina aka shiga, ta ina aka fita. Wannan matsalar ta Malam Abdul aka maida ta matsalar kotu, matsalar lauyoyi, matsalar 'yan sanda, matsalar gwamnati. Magana ce ta ilimin addinin Musulunci, magana ce ta ilimin addinin Musulunci, magana ce ta fassara, magana ce ta tafsiri, magana ce ta hadisai, wanda da an so a taimaki Musulunci, a taimaki Musulmai, wallahi da ba za a je kotu ba. Yadda aka tsara a wannan muƙabalar, da an so za a tsara muƙabala which is genuine and unbiased, kamar yadda muka faɗa, magana ce da za a warware ta fa through dialogue, magana ce da za a warware ta through discussions. Ba magana ce in ka ɗauko ta za ka ga magana ce wacce lauya zai shiga, ɗan sanda zai shiga, kotu za ta shiga. Wallahi wannan matsala ta Abdul Jabbar ba ta da alaƙa da waɗannan abubuwa. Kawai dai an samu matsala a wani wajen, aka ɗauko ta aka shigo da ita mahallin da bai kamata a shigo da ita ba. Malam Abdul Jabbar yana fassara hadisai ko ya gano hadisai kaza ƙarya ne, abu kaza ba haka bane. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Let them bring evidences if they are truly telling the truth. Haka Allah ya ce. Har a ƙure a zo, inda an so a taimaki Musulunci, inda an so a taimaki Musulmai, abin da ya kamata a yi, a gaya wa gwamnati gaskiya, a gaya wa gwamna gaskiya. Wannan matsala fa ba ta 'yan sanda ba ce, ba ta kotu ba ce, ba ta lauyoyi ba ce. Ita kanta gwamnati abin bai shafe ta ba, sai dai ta yi coordinating, ta yi directing, ta yi controlling. A zo a yi wannan muƙabala, inda da gaske an ɗauko abin da zuciya ɗaya, an ɗauko abin don Allah, don Annabi, don kuma a taimaki Musulunci, da zuwa za a yi wannan abin na gaske. A taru a nan Coronation Hall ma, duk malamin da yake da ja da abin da Abdul Jabbar yake faɗa ya kawo sunan shi, a rubuta sunan shi, a ga suna wani, a bada sati. Duk wanda yake da ja ko bai yadda da wani abu da Abdul Jabbar yake faɗa a karatuttukansa ba, ya kawo sunan shi, a sa rana a haɗa a Coronation Hall. Kuma a ɗauko alƙalai, ba ɗaya ba, ba biyu ba, a ɗauko kamar biyar ko bakwai, su zama na in odd number, not in even number, yadda za a samu minority and majority views. Kuma a ɗauko waɗanda aka san ba su da zurfi a wata aƙida. Duk a ɗauko kowace matsala ƙwaya ɗaya, idan aka ɗauka tun ƙarfe 9 ya zamana sai an kai ƙarfe 5. In ƙarfe 5 ma ta ba a gama ba, a dawo. Inda dan Allah aka yi, inda dan san Musulunci ake so, da haka za a yi. Kowace matsala a ɗauko ta, a tattauna ta. Malam Abdul Jabbar, ka ce kaza, ka ce kaza, ya aka yi haka?
A ba shi dama har sai ya ce ya gama da wannan matsala. Shi ma wanda yake da ja akan wannan matsala, a ba shi dama sai ya gama. In za a yi sati akan matsala ɗaya, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya fi a ce wai a tattauna abin da ya shafe shi a minti 10. Ƙarya ne. Dama akwai abin da aka kullo, lauje ne cikin naɗi, lauje ne. Matsala ɗaya a ɗauka, in dan Allah ake so, in dan annabin ake so, a ɗau matsala ɗaya sai an gama da ita. In za a yi sati ana yi, sai an gama. Amma da yake ba dan Allah ake so, ba dan musulunci, ba dan musulmai ba, aka yi abin da aka yi, yanzu aka samu kai a ciki. Wanda wallahi wannan matsala, wannan rigingimu, wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, duk mai hankali idan ya bi ta, ba ta da alaka da kotu, ba ta da alaka da 'yan sanda, ba ta da alaka da lauyoyi, ba ta da alaka da gwamnati. Abu ne da za a zauna, ka ce kaza, ya aka yi ka samu kaza, ka yi bayani. Idan an gamsu a ce an gamsu, in ba a gamsu ba a ce ba a gamsu ba, kai ne ba a kan daidai ba, period, a wuce wajen. To amma da yake akwai wata manufa, akwai wani buri, akwai wani abu na ƙarƙashin ƙasa da ake son a cimma, shi yasa aka biyo abun a zo a yi muƙabala kuma a bada minti goma goma. Abun da aka yi awa 40 ana magana a kansa, aka yi sati 4 ana magana a kansa, a ce a yi maganarsa a minti 10. To shi yasa again, idan Allah ya sa su ‘yan uwa Malam Abdul Jabbar da maƙotansa da ɗalibansa da dattawa na Ashabul Kahfi sun ɗau wannan shawarar da na faɗa, sun yi rubutu, an je an ga gwamna, su ma sun faɗi nasu version ɗin, sun faɗi na, ai ƙarfe ɗaya baya amo. Ko alƙali cewa aka yi he must hear both parties, dole sai ya saurari ɓangarori guda biyu kafin ya yi hukunci. To amma me ya faru a wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar? Bangare ɗaya aka ji aka yi hukunci, bangare ɗaya ne suka kai hujjojinsu da rubuce-rubucensu, aka saurare su, aka yi abin da aka yi. Saboda haka wallahi lokaci bai ƙure ba. Wannan dambarwa, duk musulmin da yake jin cewa bata shafe shi ba, ya yaudari kansa kuma ya cuci kansa. Ya nuna Annabi Muhammadu bai dame shi ba. Don so aka yi a maida Annabi abun wasa, so aka yi a ɗau sunan Annabi a maida shi abun sharri, so aka yi a ɗau janibin Annabi a maida shi abun karya da ƙaharu. Allah ya rusa. To amma duk da haka lokaci bai ƙure ba. Idan mai girma gwamna ya ga da yiwuwar ai hakan, sai a yi. Idan kuma ita muƙabala ta gaskiya ba za ta yi ba, to mai girma gwamna, ga shawara, ga shawara: kai wa Allah, kai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Annabi Muhammadu, ka dubi girman musulunci. Wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, wallahi ga abu ɗaya da zai kawo ta. A ɗauke ta da maganar ma kotu, kamar yadda na faɗa, kotu ba za ta yi solving ɗin wannan matsala ba, lauyoyi ba za su yi solving ɗinta ba, 'yan sanda ba za su yi ba, gwamnati ba za ta yi ba. Wallahi sai dai a sake shiga duhu, sai dai a sake fadawa rami, rijiya gaba duhu. Amma idan ana son a taimaki musulunci, ana son a taimaki musulmai, kuma mai girma gwamna, shekara ɗaya da rabi ta rage ka tafi. Kamar yadda na faɗa, burin mu ka tafi jama'a Kano suna kuka saboda ka tafi, kai kuma kana dariya. Ba burin mu ka tafi kana kuka jama'ar Kano suna dariya ba. Kuma wallahi wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, yin solving ɗinta, mai girma gwamna, tana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka tafi, ko mutan Kano su yi kuka ko su yi dariya. Wallahi tallahi tana ɗaya daga cikin abin da zai sa idan ka tafi ko ai kuka ko ai dariya. Idan duk wannan abubuwan bai yi ba, mai girma gwamna, ga shawara ta ƙarshe da zan bayar ga shi mai girma gwamna: A kirawo Malam Abdul Jabbar, duk malaman da suke rigima da shi, suka ce ya zagi Annabi ko yawa Annabi kalaman ɓatanci, mai girma gwamna, duk kirawo su a tare a masallacin Central Mosque da yake cikin gari. A tara su, a kira Malam Abdul Jabbar. Mai girma gwamna, ka ce a yi abin da ake cewa mubahala, period. Mubahala, mai girma gwamna, ka tambayi malamai, za su ma bayanin me mubahala. Ita za a yi, wallahi shi zai kawo ƙarshen lamarin nan.
Su su zo, shi ya zo, a tare a masallacin Juma'a a yi mubahala tsakanin shi da su. A nan, mai girma gwamna, za a warware wannan matsala. Mubahala, wanda suka san ma'anarta sun sani. To idan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a yi wannan, a yi mubahala tsakanin Malam Abdul Jabbar da waɗanda suke cewa ya zagi Annabi, su fito a tare a masallacin Juma'a a aiwatar da wannan mubahala tsakaninsu. Inda gaske ake, su fito a yi, shi ma ya fito a yi. Daga nan za a gane daga ina matsalar take, kuma a nan daga an yi mubahalar nan shikenan, komai ya warware, an samu sauƙi wallahi. To wannan shine abin da za mu faɗa. Amma wannan matsala a kotu ba za ta iya warware ta ba, lauyoyi ba za su iya warware ta ba, 'yan sanda ba za su iya warware ta ba, gwamnati ba za ta iya warware ta ba. Hanya biyu ne na warware matsalar nan: ko a shirya muƙabala ta gaske ta Allah ta Annabi, a ɗau matsala sai an gama ta. Idan wannan ba zai yi ba, a yi wannan na biyun, mubahala. Wallahi ɗayan biyun abun nan ne zai warware matsalar nan, ɗayan biyun abun nan ne zai kawo ga mai gaskiya ga mara gaskiya, ga inda gaskiya take, ga inda ƙarya take. Amma idan ba a yi ɗaya da gaskiya a bibiyun nan ba, wallahi ba za a samu bakin zaren matsalar nan ba. Ba za a gane shin Abdul Jabbar ɗin abin da aka ce yayi yayi ko sharri aka mai. A zo a yi waɗannan abubuwan, ko muƙabalar Allah da Annabi ko mubahala. Wallahi a nan solution yake. Amma kotu za a yi abin da za a yi ne. Matsala ce ta addini, matsala ce ta hadisai, zama za a yi a warware ta, a yi muƙabala ta gaske, a yi discussion, a yi dialogue na gaske, ba magana minti kaza. Duk matsalar da aka ɗauka sai an kai ƙarshen ta. To wannan shine shawarar da na ce idan mun zo wannan program zan bayar. Sannan su malam ɗaliban Abdul Jabbar da 'yan uwansa da wannan, daga yau su fara shiri na wannan rubutu da za su a yi wa gwamna cikakken bayanin abin da ya faru, a je a gansa, a bashi audio na karatuttuka 12 da su Bakari Mika'il suka cicciro, tun da akan wannan abun ya ginu, a kansa ya ɗoru, ya yi duk abin da ya yi. To a yi counter, dole sai an kai mai, zai auna, ya yi comparing, ya yi contrasting, ya gane. A nan za a gane in ma yana da interest ko bai da shi, in yana da hannu ko bai da shi. Amma ɓangare ɗaya ne suka gan shi, ɓangare ɗaya ne suka kai mai abu, ɗaya ɓangaren sun ƙi su kai, sun ja hannunsu sun naɗe, ba a yi wani action ba, ba a ɗau wani mataki ba wanda tun farkon abin ya kamata a yi. Kamar yadda na faɗa yanzu ma, wallahi lokaci bai ƙure ba, lokaci bai ƙure. Wannan matsala Abdul Jabbar da wayannan malamai da ake rigima da su, matsala ce da ta shafi kowane musulmi, matsala ce da ta taɓa kowane musulmi. Duk wanda ya ji bata shafe shi ba, wallahi ba musulmin kirki ba ne, ya nuna Annabi bai dame shi ba kenan, musulunci bai dame shi ba. To wannan shine shawarar da muka ce za mu bayar. Saboda haka, kafin mu shiga ainihin warwara akan sharre-sharre da ƙaryace-ƙaryace na shi Bakari Mika'il da 'yan uwansa su biyar, dole kamar wancan zaman da muka yi, za mu tsaya a nan. Za mu yi part B, inda za mu duba murya ta shida wacce shi Bakari Mika'il suka zauna, wanda su ne ummul aba'isi na wannan din rigima da ake yi. Za mu duba mu gani da shi da 'yan uwansa Injiniya Bashir Muhammad, Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo, Kabiru Bashir Abdulhamid, Mas'ud Mas'ud Hotoro and Abubakar Maɗatai. Wayannan mutum shidan su ne suka zauna suka jefa musulunci cikin tashin hankali, suka jefa musulunci cikin rudu da rudani, suka cuci musulunci, suka cuci musulmai. Kuma wallahi Allah ba zai ƙyale su ba, sai an yi shari'a a nan duniya, kuma an je lahira sai an yi. Wannan shine. Saboda haka za mu tsaya a nan kashi na ɗaya, za mu shiga kashi na biyu na warwara murya ta shida. Mun yi ta ɗaya, mun yi ta biyu, mun yi ta uku, mun yi ta huɗu, mun yi ta biyar. Yau za mu tashi ta shida insha Allah. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.